Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Saurayi ya shiga damuwa a jihar Delta bayan budurwar da ta kawo masa ziyara daga ƙasar Amurka ta mutu a otel. Ku biyo mu sannan a hankali zuwa cikin shirin namu na yau domin jin cikakken wannan labari da muke ɗauke muku da shi a yanzu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa wani saurayi ya shiga damuwa a jihar Delta bayan budurwar da ta kawo masa ziyara daga ƙasar Amurka ta mutu a otel. Rai bakon duniya. Wata baturiya 'yar shekara 60 daga ƙasar Amurka ta rasu a wani otel da ke Warri bayan ta kawo wa saurayinta ziyara a jihar Delta. Mai karatu, ba a yi kuskure ba idan aka ce wannan baturiya ta kira ma saurayinta ruwa, saboda a yanzu haka yana can ido ya raina fata a hannun rundunar 'yan sandan jihar Delta. Kamfanin dillancin labarun Najeriya ta ruwaito matar ta mutu ne bayan da wasu alamu da ke nuna ta kamu da annobar cutar coronavirus mai sarƙe numfashin mutum. Kwamishinan 'yan sandan jihar Delta, Hafiz Inuwa, ya tabbatar da mutuwar baturiyar a garin Warri a ranar Lahadi 10 ga watan Mayu na shekarar 2020. Bayan ta kawo ma saurayin nata ziyara, sai ya ajiye ta a wani otel tsawon mako ɗaya, daga nan ya ɗauke ta zuwa wani otel a Ore Roke. Suna tare tsawon mako ɗaya, sai ta fara fama da tari, yawan bayan gida da kuma sarƙewar numfashi. Daga nan sai aka garzaya da ita asibiti bayan jikin nata ya tsananta, a can ta rasu. A yanzu haka muna tsare da saurayin nata a ofishin 'yan sanda da ke Orokrufe, in ji kwamishinan 'yan sanda Hafiz Inuwa. Kwamishinan ya ƙara da cewa ya sanar da kwamishinan kiwon lafiya na jihar Delta domin su nemi jami'an hukumar NCDC dangane da alamun da suka gani tattare da matar. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Muna godiya a gare ku masoya tashar Duniyar Fim TV. Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwar farantawa a gare ku. Ga waɗanda yau ne farkon ziyartarsu wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su.